So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, zan muku bidiyon nan a gaggauce saboda ina kasuwa, sannan kuma claiming na Hamster ɗin nan sauran awa 3 a shiga next day. Da haka insha Allah a wannan bidiyon zan yi guiding naku ku solve matsalan da take hana ku claiming ɗin 5 million ɗin nan a dukkan rana. Don saboda na fuskanci akwai wani matsala da za ta iya hana ku yin claiming ɗin shi. Kuma insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku dinga claiming kullum in dai an sa. Sannan na gaya muku kar ku manta, duk sanda muka yi claiming za mu saka foton abun nan ɗin NFT da ake so ku foton me banner da ake so a zaɓa guda uku. Zan dinga saka muku a Telegram kamar yadda na faɗa. Saboda WhatsApp group suna da yawa. Wani WhatsApp group ɗin ba lalle mun sa sharing ɗin mu ya je can ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kasance a cikin Telegram group ɗin da na baku. So kamar yadda kuke gani, idan muka zo nan gurin muke taɓawa ko gurin mining ɗin nan. So idan muka taɓa, za ku kalli abun kamar haka. Sannan za ku ga awannin da yake counting. Yanzu sauran awa 2 da minti 58 a kautar da wayannan a ba mu na wasu, saboda time ɗin ƙasarsu ne ba namu ba ne. Su a yanzu haka dare ne. Da haka yanzu da an shiga irin ƙarfe 11, 12 nan ko ƙarfe 11, kamar garinsu ya waye ne, za su sake saka wasu sabbin banner nan da awanni 2 da rabi. So don haka yanzu na sa guda biyun nan, ina fatan kun kalla. Yanzu saura na ukun nan. So na ukun nan gashi nan. Kamar yadda kuke gani, za ka iya kun gan shi nan, wannan shine na ukun nan. Wannan. So amma wani zai iya zuwa ya kalle shi haka a kulle da key, ba dama ka taɓa shi. To yanzu ya za ka yi in ka kalle shi a kulle da key akan naka account ɗin? To abin da za ka yi, za ka duba nan gurin abin da aka rubuta. Kun ga nan suka ce anti-money laundry level 8. So yanzu ana so ka kai ka je ka taɓa na anti-money laundry level 8 nan ne. So yanzu bari mu gwada neman wannan, mu ƙaddara a ce wannan shine na yau ɗin nan. So bari mu neme shi, anti-money laundry level 8. So bari mu duba shi. Sai ka duba, za ka kalli kowanne ga sunayen shi. So da ka kalli wancan sai ka buɗe shi. Ina fatan mun fahimta. Sai ka dawo nan gurin ka gwada canjawa. So kamar yadda kuke gani, a hankali za ku kalli wancan abun da suka rubuta a can nan. Wanda shi za ka taɓa ya buɗe maka wancan. Ina fatan kun fahimta. So idan ka zo ba gan shi ba, sai ka dawo nan legal ɗin nan. So a legal ɗin nan za mu iya kallon shi. Ga shi nan, kun kalla anti-money laundry. Kun kalla a level 2 nake, kun kalle shi anti-money laundry. So yanzu zan yi taɓa shi sai na je level 8. Ina zuwa level 8 za a buɗe min wancan abunan ɗin wanda zai bani dama in yi abunan ɗina. Ina fatan kun fahimci me nake nufi. Kun ga yanzu ya tafi level 3. So yanzu ina ƙara taɓawa zai tafi level 4. Ina fatan kuna fahimtar me nake gaya muku. So da ka yi wannan ka kai shi level 8, za ka ga automatically wancan abun ya buɗu. Idan shi ne na ukun ka ko na biyun ka, sai ka clicking kai claiming ɗinka. Kun kalli yanzu ya tafi level 4. So wannan shine abun da nake so in sanar da ku a yanzu. So yanzu zan yi claiming wannan na uku na ƙarshe na in yi karɓi 5 million ɗina na yau kamar yadda kuke gani. So kamar yadda na gaya muku, kun kalla, shikenan na karɓi 5 million ɗina na yau. Sai kuma yanzu bayan awa 3 nan in suka sa na gobe kenan a time ɗin agogonsu. Amma ni ƙarfe 11 ne, ƙarfe 1 zuwa 2 ma na rana zan iya dawowa in claiming. Kun kalle su, yanzu na yi claiming ɗin 5 million ɗina. Kuma kamar yadda na gaya muku, idan na yi claiming zan dinga screenshot ɗinsu haka na ajiye muku a cikin Telegram group ɗinmu. Da fatan kun fahimta. So wannan shine yadda ake yi. Kun kalli yanzu abun balance ya tafi da miliyan 14. So zuwa ƙarfe 2 rana idan na yi claiming zan sake screenshot in zo in sa muku a group. So ga group ɗin kamar yadda na faɗa, ko baka ciki ka zo ka yi searching. Telegram ba WhatsApp ba ne, ba sai an baka link ka yi joining ba. Kawai in kai searching ɗin group, in dai har group ɗin public group ne, don Allah da zaka kalle shi kuma zaka iya yin joining ɗinka, join ɗin cikin shi. So kun kalle shi. So wannan shine group ɗin, bari ya ɗan fitar. Ok, matasan na sa ke. So matasan ne, matasan crypto. So wannan shine, kun kalli group ɗin, ga ɗayan. So akwai ɗayan kuma na abun nan. So yanzu bari na ajiye muku wannan hoton a ciki ta yanda duk wanda ya zo shi kawai ya kalla ya san irin abun ɗin da ake so. Kun kalle su? So kawai da kun zo za ku zo ku yi ƙoƙarin ku yi naku. Sannan bari in koma in nuna muku yanda idan ka zo ka fara kallon hoto yanda za ka fara neman su. For example, ka zo ka kalli hoton a cikin group, sai ka zo yanzu ka shigo naka. For example, ka shigo Hamster ka. To idan ka zo ka shigo Hamster ka, abin da za ka fara dubawa abun nan ɗin step kusan huɗu ne. Ya kama in ka duba a wannan ba gani ba, za ka iya tsallakawa wancan. In ka duba a wancan ba gani ba, za ka iya tsallakawa wancan. So bari ku gani. So for example, yanzu idan ka zo ka dama nan ne gurin ko. So idan mutum ya taɓa mining ɗin nan, zai nuna mishi haka, zai nuna mishi da wannan question mark ɗin. To idan ka tuno hoton da ka gani a can na farko ɗin nan kamar wannan, za ka zo ka bincika shi a nan. In ka ga baya cikin wayannan, to sai ka dawo sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa. So idan ka taɓa nan gurin, Kaga za ka zai sake nuna maka wa'yansu, sai ka bincika. Idan ka same shi to, in baka same shi ba sai ka zo legal ɗin nan. So wayannan abubuwan haka ake duba su a hankali, za ka samu duk wanda ka kalli mun sa hoton shi a ciki. Ina fatan mun fahimci me nake nufi. Kar ku manta, don Allah ku dinga sharing ma irin wannan bidiyon ma 'yan uwa waɗanda suke irin wannan mining ɗin. Abun zai taimake su. Taimake ni in taimake ka muke yi. A har kullum muna iya ƙoƙari wajen yadda za mu taimaka muku, kuma ku taimaka wa 'yan uwa su samu irin wayannan. Ku sharing ɗinsu a status ɗinku, a Facebook ɗinku da sauran gurare, Telegram group da wani WhatsApp group da za ku taimaki mutane, ku wayar musu da kai, a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa mu dace.